Muna ƙara kira ga mai girma gwamna bisa ga wannan ayyuka na alheri. Shinkafa aka sau, to yanzu muna son a faɗaɗa shirin nan, a sau dawa, a sau masara, a sau gero, a haɗa da kayan masarufi.
Tashar Amhar TV da ke shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X, Twitter da sauran kafafen sadarwa. Maryam Musa Ali ne ke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin Duniyar Kasuwanci, inda muka tattauna tare da Alhaji Abubakar Cika, Sarkin Gishiri, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Sokoto.
Ai abin da za a yi, mu dai muna kyauta zato da yarda Ubangiji Subhanahu wata'ala, wannan sabuwar shekara na farko muna dai roƙon Allah ya sa ta kowaɗanne shekaru zama mai alheri a gare mu, na ɗaya. Na biyu, kamar yadda mutane ke cewa, mu ci gaba da fata alheri, mu ci gaba da fata alheri a wannan shekara, madadin a kama cewa ko kaza ko kaza ko kaza. Mu dai muna kyauta zato ga Allah Subhanahu wata'ala, wannan shekara in Allah yarda za ta zamo mahi alheri ga 'yan Najeriya. Dalilanmu shine inda aka fito an sa abin nan abubuwa na ba daidai ba, an sha matsaloli, to mun yi ta roƙon Allah, kuma mu mun san Allah ya karɓa. Domin duk sadda aka roƙi Allah, abin da zai biyo baya to shine alheri. Don haka muna kyautata zaton wannan shekara ta zamo alheri gare mu, da mu da 'yan kasuwa da kingin duk al'ummar Najeriya. Insha Allahu, insha Allahu, muna kyautata zaton tun da mai an ɗan fara samun wani yanki ya ɗan fara ragiya, to duka kingin abubuwa da mu'amaloli in Allah so muna kyautata zaton za su samu shigowa yadda ake buƙata kuma insha Allah. Abin da ya kamata 'yan kasuwa, mahiyancin al'umma su ma gode ma 'yan kasuwa, amma mutane sai su zargin 'yan kasuwa. An san cewa a kowace mu'amala akwai mutanen kirki kuma akwai ɓara gurbi waɗanda kuma suke ake samun akasi gare su. Amma mayawancin 'yan kasuwanmu wasu taimakon al'umma ne suke yi. Ka je ka sayo kaya, ka zo ka saisuwa, ka taimaki al'umma kuma ka taimaki kanka. Dalili shine inda za ka je ka sayo su, mai sayen su ba zai zuwa can ya sayo ba. Kai ka zo ka sayo, ka ga ka yi mi, ka kyautata. Amma dai abin da muke so, kada su ji 'yan kasuwa ko wuce in muna magana su kama ganin cewa kamar ana kare su ko ana yabon su ko ana ganin suna abin ƙwarai. Gaskiya ne suna abin ƙwarai, amma kada a yi amfani da wannan a matsar da al'umma. Mu sani cewa riba kaɗan mai albarka ya fi a tsananta ma al'umma mara albarka. Ka samu kuɗi da yawa gwamma ka samu 'yan kaɗan wanda suka masu albarka ne. Don haka muna kira ga 'yan kasuwanmu duka mu ji tsoron Allah, mu kyautata al'amura, mu kyautata al'amura ga duk abubuwan da muke yi. Domin duk abin da ka yi, Allah na ganin ka. Idan ka yi mai kyau, in ma ba ka yi mai kyau ba, Allah Subhanahu wata'ala shi na ganin ka. Don haka mu yi ƙoƙari mu kyautata, mu yi abubuwa mai kyawu domin samun sakamako. Kada mu laɓe mu 'yan kasuwa ne, mu yi abin da muke son yi, mu abin nan masibantar da mutane ko kuma a matsar da su dai, Hausa mai kyau, a matsar da mutane. Kada mu yarda mu yi wannan. Mu kyautata ga 'yan kasuwanmu, mu kyautata masu saye da masu saisuwa da kingin 'yan kasuwanmu. Idan muka yi haka, to mun samu mahita, kuma Allah yana tare da mu, kuma Allah zai taimake mu. Ai koyaushe Allah shi ke kawo sauƙi. A lokacin da ake yi duka yanzu wanda ake ci gaba a kai, to gaskiya abubuwan kasuwa sun fara kyautatuwa, domin kaya sun fara yi ƙasa, kaya sun fara yi ƙasa madadin sama, suna nan suna yi ƙasa. A lokacin azumi kowane musulmi yana sa gudunmuwar shi wajen abin da yake saidawa domin samun sauƙi ga al'umma. Kuma in Allah ya yarda za mu ci gaba da yin wannan tanade-tanade na ganin an kyautata. In Allah ya gwada mana azumin watan Ramadan, za mu ƙara kyautatawa fiye da wanga. Muna ƙara kira ga 'yan kasuwanmu duka, mu kyautata ga harkoki na ibada, mu sa namu kaso ko kaɗan ne a rage. Idan ka rage, kai ma Allah zai lullunka maka. Ai faɗakarwa ita ce babba ga al'umma, jawo hankalinsu, ƙara tunatar da su, da kuma a gwada musu muhimmancin jinƙai da kyautata. A koyaushe kowane ɗan kasuwa shi ya san abin da yake iya na kyauta ma al'umma, kama kasuwa, 'yan uwa, taimakawa. Duk mahiyancin 'yan kasuwanmu almajirai ne mahiyancinsu, wani ma bai zuwa kasuwa sai ya je makaranta.
Ya ji abin da Allah ya ce, ya karanta kuma ya gani. To kuma amma dai ba zuwa makaranta ba shine sharaɗin abin da ka jiyo makaranta ka yi amfani da shi ba. Amma dai muna kyautata masa zato, kowa gwargwado yana jin abin da Allah ya ce a kyautata, in an kyautata ga abin da ake yi. To muna ƙara kiran su dai da jawo hankali da lurarsuwa na cewa a ƙara kyautata wurin kasuwancin nan, kuma a taimaka ma al'umma da makusanta da 'yan uwa, kuma ba don kowa ba, don Allah. Har yanzu magana ta tana nan, muna gode ma gwamnatin jihar Sokoto da ƙoƙarin da ta yi na ganin cewa ta sayo abinci na naira biliyan 14, ta zo ta rage mai kashi 55 cikin 100. Wannan ya kamata a gode ma gwamnatin jihar Sokoto da shi wannan mai girma gwamna da irin wannan tunani da hazaƙar da ya yi ga al'ummar jihar Sokoto. Muna gode mishi, ƙungiyar 'yan kasuwar jihar Sokoto gaba ɗaya da al'ummar 'yan kasuwa, muna gode mishi, muna mishi wata alheri. Sannan kuma muna ƙara kira ga mai girma gwamna bisa ga wannan ayyuka na alheri. Shinkafa aka sau, to yanzu muna son a faɗaɗa shirin nan, a sau dawa, a sau masara, a sau gero, a haɗa da kayan masarufi. Idan aka zo aka ba mutum kwano 5 na shinkafa misali, a haɗa mai da kwano 2 na shinkafa, Allah dawa da masaran nan, a ce akwai mai nan ciki, akwai kuma mi suga. Idan aka yi haka, kayan masarufi sun kammala. Kuma waɗannan kuɗin da ake son a yi, idan tunda ana son a ci gaba da yi, ana juya su, ana maishe su kasuwanci, ya zan kasuwanci ne ake yi, amma kasuwanci mai nasiha. Abin naira 10 wanda ake sai da kasuwa, an mai sai naira 5 ko naira 4 da kwabo 50, kaga an kyauta, an taimaki al'umma. Kuma sannan abin da muke kuma ƙara ba da shawara ga gwamnati, madadin abin nan a ce shinkafa mai 50 kilo, mai 10 kilo ko 25 kilo, a shigo da wani abu wanda za a iya cewa ga wani pakeji an yi na kwano biyu da rabi rabi, na kwano biyu da rabi rabi, kuma ga kwano na shinkafa, ga kwano 2 na gero, sai a haɗa domin sai ƙara a saida ma al'umma. In an kai haka, wannan abu zai ƙara bunƙasa. Ba mu taɓa samun gwamnatin jiha da ta yi wannan tunani ba irin wannan gwamnatin Alhaji Ahmad Aliyu Sokoto. Muna taya shi murna da aikin alheri da ya yi da yawa jama'a ce. Muna fatar kuma Allah shi gwada mana ya ƙara faɗaɗa shi, an sa waɗannan kayayyaki ciki domin taimakon al'umma. Sannan kuma ina kira ga wasu da ake zargi suna sai wannan abinci su ɓoye, su ji tsoron Allah. An yi don talakawa marasa ƙarfi. Kada ka yi amfani da wadatar da Allah ya ma, ka zo ka saya abincin mutum dubu kaza ka je kai. Idan ka yi, ka yi zalunci, kuma Allah na ganin ka, kuma Allah zai hukunta ka. To muna godiya ga Allah, kuma alhamdulillah, Allah shi ƙara yawan ta rayuwar mu duka, ya sanya mata albarka. Ina taya mai girma gwamnan jihar Sokoto Alhaji Ahmad Aliyu Sokoto da irin nasarar da Allah ya bashi ta rayuwa na ganin cewa yau ya cika shekaru 55 a duniya. To waɗannan shekaru da aka yi, Allah ka sa musu albarka. Abinda an kai na kure, Allah shi yahi. Waɗanda za a yi, Allah sa a yi su cikin nasara. Ina taya shi murna sosai. Muna fata Allah sa mu dukkan rayukan mu albarka, kuma ya arzuta mu gama lafiya. Ina kira ga al'umma mu gaba ɗaya 'yan kasuwar jihar Sokoto da duk al'umma kuma da mu ji tsoron Allah, mu kyautata, mu yi don Allah, mu bari don Allah, mu kyautata, sannan mu yi guzurin gobenmu. Abinda an mu yi guzurin gobenmu, abinda Allah ya ce a yi mu yi, abinda Allah ya ce a bari mu bar shi, abinda Allah ya ce a yi mu yi, abinda Allah ya ce mu bari mu bari. Allah ka ba mu ikon jin tsoron Allah kuma ya arzuta mu gama lafiya.
Shirin duniyar kasuwanci daga tashar Amhar TV kenan. Maryam Musa Ali nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Amhar TV a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X, Twitter da sauran kafafen sadarwa.